Lu'u-lu'u a cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'u-lu'u a cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
Ba mata, ina jin ka.
Yawa yallaɓai, ai ita wannan maganar magana ce ta sirri. Zan so su dan ba mu wuri mu yi maganar nan daga ni sai kai.
Ofisa, ka iskanta. Ba mata, bismillah, zauna.
Yawa yallaɓai, shi wannan abokin Awwal ɗin nan shi ne ya zuba wannan gubai da kuke bincike a kai.
Ba mata, me hujja ka na faɗa haka?
Shi wannan abokin nasa shi ne mutumin da ya nace lalle lalle sai an bashi ya je ya so furen nan ya kawo inna tasha. Da Awwal ɗin ya ce ya bari shi zai je ya so, amma ya zo ya kato kato ya hana Awwal ɗin tafiya, ya ce shi zai lalle lalle shi zai je ya so furen nan ya kawo. Sannan kuma da ya tafi sai da aka ɗauki dogon lokaci har waɗanda ke jira a asibitin sun ƙagara a kawo furai bai kawo ba, kannan ya ga dama ya dawo.
Idan ya zuba mata guba a cikin fura ta sha ta mutu, a tunaninka me ribarsa?
Ha'a yallaɓai, bincike fa aikin ku ne, ya samu kuɗi mana.
Kamar ya ba mata?
Yallaɓai, shi wannan abokin na Awwal duk duniya bai da amini kamar sa. Shi kaɗai ne mutumin da ya san sirrinsa, saboda haka duk wani tarin dukiya na Awwal tana hannun Rabi.
To ai dukiyar Raba kake magana da Awwal, amma ina aka zuba wa guba? To me fa'idar yin hakan kenan?
Yallaɓai, wani salo ne da hikima na ɗan ta'adda. Ai ba innar kaɗai ya so ya kashe ba, shi tunaninsa, ƙudurinsa da inna da Awwal su shafuran nan duka ya zama da sun mutu an rasa su gabaki ɗayansu babu su.
Me yasa kake tunanin haka ne rasa take?
Yallaɓai, saboda har kayansa ya ɗebo daga gida na kwana a asibitin, wai shi a nan zai kwana. Kaga kenan idan ya zo in ya samu ya ga bayansu sai ya ɗan yi wani wuru-wuru na ɗan zazzaɓi ko wani ciwo na ƙarya, ya zama na kwana ɗaya biyu shikenan an shashantar da maganar, shi ya wulla su, dukiya kuma na hannunsa.
Ba mata, ka zo da magana, amma dole hukuma za ta bincike.
Haka ne yallaɓai, ku yi binciken naku yana da kyau. Ni dama na zo da wannan maganar ne in faɗa muku saboda in taimaka muku, in kawo muku sauƙi wajen binciken da za ku yi.
Haka ne, mun gode ba mata, za ka iya tafiya.
Ina godiya, sai mun ji abin da
Wallahi ya ma ci shi ma bai sani ba. To ai duk wanda na sani dai na yi mar, amma ya ce bai san zancen ba. Wato, oh, kuma dai Allah kyauta. Wanda ya kawo wannan katin bai abin nan ba. Yaya kuma ina take?
To gani ne malam kana ta waya ai. Shi yasa ni ma baka ga da na zo ba zama ne na jira tukunna ka gama wayar.
Kamar kin san ba wani nake jira ba, kin san ku nake jira.
To ai malam bai kamata ba tunda na ga kana wayan nan, bai kamata a ce yarinya ta zo ta tsaya a kanka ta rinka sauraron abin da kake faɗa ba. Shi yasa na dakatar da ita ce bari ka gama wayar.
Me nake faɗa? Magana ne ɗaurin aure. Kati ne aka kafin ɗaurin aure. Shi wanda ya kawo katin ba san shi ne ba. Wanda aka je za a ɗaurawa da wanda baban yarinyar duk da baban yaron ma gaba ɗaya ba san su ba. Shi yasa nake dan bubbuga waya waɗanda na san nake dan tunani ko abin da ne ba wanda ya ce wanda aka sani a ciki.
Malam, ka kwantar da hankalinka, duk wanda ya kawo maka kati tun da aka zo aka yi sallama da kai aka ce ga katin ɗaurin aure, ai muna nan da kai, za su kira ka a waya. Mutum zai kira ka in ya ga bai ganka ba ko baka je ba.
Da su da kira ta.
Hello, Alhaji. Yauwa, kaga kayan da muka turo ko? To kuma mun tura mota biyar a Legas. Amma kuɗaɗen da za mu sallami mutane muke jira, muna expecting su samu mu kuɗi yau ko zuwa gobe da safe. Yauwa, da kuɗin sun shiga za mu kira kowa insha Allahu mu sallame shi. Yauwa, to na gode. Na gode. Eh, sai mun magana. To eh, ba matsala insha Allah, ina sauraron ka. To alhamdulillah. Yauwa hajiya. Bismillah. Yauwa, an yanka.
Alhaji, na ji kamar ka ce za mu je unguwa ko?
Eh, na ce za mu je dubiya. Mahaifiyar yaron nan ce aure. Aka kwantar da ita, sai kuma nake samun labari cewar abokin shi aka ce ya zuba mata guba a hura ta sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma jita-jitar da na fara ji, an ce har Awwal ɗin ya so ya kashe.
Subhanallah.
Saboda abokin shi ne, ya san sirrin shi kuma ya san abin da yake samu.
Hai, ka ji duniya, na jikinka shi ke ba da kai.
Eh to, amma ba a tabbatar ba. Saboda an ce abokin shi ne tun da yarinta, tare suka tashi, tare suka yi duk yarintarsu.
To, Allah ya sa dai ba shi ba ne ba, saboda ba ni sa ana tare da juna a ce kuma wani abu ya zo aka san haka.
Ba daɗi kam. Irin haka ne amana ta karanci a cikin al'umma.
Alhaji, ƙarfe nawa za mu je dubi?
Ina sauraron su Garzali ne. Saboda na tura shi a ɗauko Salma.
La ilaha illallah, Alhaji, ya za ka yi min haka? Ni to wanda ne nan ma in maka maganar ta.
Eh, sha mata ke nake so dama in yi.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
A'a kai. Oyoyo oyoyo. Oyoyo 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 oyoyo. A'a, sannu sannu sannu.
Yau wata rana ya shigo da wannan.
Kai, I miss you. Kayya.
Mummy na, kin ƙara kyau.
Ke ma kin yi kyau, baby na.
Daddy, mu na wuni.
Salma. Ya karatu?
Lafiya lau, Daddy.
Yan babanta kenan a wajen Daddy.
Ma.
Sannu sannu.
Ina taya mu da murna.
Gaskiya ne.
Ɗaya tamkar da goma ta dawo.
Gaskiya ne.
Barkanmu.
Barka ka.
Tashi lafiya.
Masha Allah, masha Allah. A'a.
Gaskiya.
Ɗaya tamkar da goma ta dawo.
Eh, ta dawo ba.
A'a, lalle kam.
Abba mai nauni.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ya karatu?
Lafiya ƙalau.
Ana dai karatu ko?
Ya abba ta kenan.
Amo da yawa.
Sosai ma.
Yanzu ki sauna abu? Tashi ki shiga ciki ki wanka ki shirya, za mu je unguwa.
Umma, kin ga diyar taki tun daga airport take ta watse man haƙora, to ga yanan kin zo gida.
Yau ba za ta yi ba?
To.
Wanda zai zo ya sha nono gida?
To ai ni ma ga abba na dai ko?
Ai dai an yi 1-1.
Ko ba haka ba, Daddy?
Da ana 1-0, yanzu 1-1 ake. To shiga ciki.
To ɗauki jakan naki, ko wani zai ɗaukan maki kuma? Ni zan ɗaukan maki jakan? Ka ji fa wannan yarinya.
To ni ba baƙuwa ba ce.
Ba kuwa, yanzu kin dawo gida dai ba wani shagwaba da zaki yi mutane.
Yayi.
I miss you.
Wallahi I miss you too, my daughter.
Kaji Umma, diyarta ta dawo sai dariya ta.
A'a, ba zan yi dariya ba.
To ni ma dai ga abba na nan ko, Daddy?
Ni ma ga baby na ta dawo.
Abba, zan dan je cikin gari ni ma.
A'a, zanna. Ina so ta gama sai mu haɗu duka mu je, za mu je wata duniya.
Ni kuma haka ne. Kenan ka da mutum baki ɗaya ba.
To shi kenan Abba, ba damuwa.
Wato na gaji da hayaniya da sha ido da surutai da miye na mutane makota da sauransu. To bari in ga miki wata magana. Rana ita yau zan kawo mijinki wanda zai aure ki, zai shigo gidan nan, za ki ga kowaye idan ki idansa. Idan ko har na samu bambancin wani abu tsakaninku, wallahi wallahi zai ki ga yadda zan faɗa. To amma ran nan zan kawo shi, za ki gan shi, saboda zaman ku ba ɗafa na ba kishiyar ki bace. Ba kishiyar ki bace.
Amma malam.
Ya isa, don Allah ka kishe ni. Ya ishe ki.
Tadda bakin ki a tun. Zaman da kika yi na ƙyale ki ne kika zauna. Abin na mun ciwo a zuciya na. Dan na ga kin zauna. Ya tashi. Ko ban da iko da yata. To ina zuwa to tun yanzu ma da kika fara haka. Kin fara kawo wani fitina. To wallahi in wani abu ya taso tsakanin ita da mijin da mata ke ce. Na gaya miki duk koma me ya faru ke ce. Na gaya miki. Yawwa, na gaya miki ko Allah ya nuna mana.
Karki damu a bar suna na sani baki da laifi. Daina kuka bar ƙauna tunda an mana fin ƙarfi. An raba ni da keke nan Allah sa.
Alhamdulillah Alhaji.
Ba mata. Ban ga abokinka ba.
Alhaji ka san shi Abba duk lokacin da muka zo za mu kulla wani aiki da shi, wani lokacin a cikin al'amura matsala yake bani. Shi yasa wannan karan na ƙyale shi ni kaɗai na gudanar da wannan aikin.
To madalla. Ka ce ha an gama kenan.
Alhaji mai gemu, ka sa ni a cikin duhu. Wannan karan kai kadai kake aiwatar da aikinka, ban ma san me ake ciki.
Ba mata.
Alhaji mai gemu.
Yi mai bayani daga farko ƙarshe.
Ai Alhaji, dagewa ne akan lallai lallai Raba abokin Awwal shi ya je ya zuba wannan gubai a cikin furar da aka ba inna ta sha. Sannan kuma na dage da cewa ya yi haka ne saboda duk tarin ƙaddarorin Awwal da dukiyarsa, Raba shi kaɗai ne abokinsa, shi kaɗai ya san sirrinsa, ya yi haka ne don ya cinye su. Kai Alhaji, har gaban DPO na je na ba da wannan shaidar, kuma na jajirce akan cewa DPO ya yi amfani da wannan maganar tawa domin ya samu sauƙi a wajen binciken da zai mashi.
To ka gani, wannan hanyar ita ce mafi sauƙi wacce ba za mu samu wata matsala ba.
To amma Alhaji, ni akwai abin da ban gane ba. Menene nasarar mu idan muka yi maraba kage?
Ba mata, kai yaro ne. Baka ji malamai na faɗa ba cewa ita fitina kwance take tana barci, ba a san tada ta. Wannan ɗan abin da ka rena ita ce fitinar duniya. Shi kan shirabe hankalinsa ya tashi, ballantana ita mahaifiyar Awwal wacce take ranga-ranga rai hannun Allah. Ku sani, sai hankali ya kwanta ake samun natsuwa, ake samun tunani, ake samun yaɗuwar al'amuran rayuwar duniya mai amfani. Duk waɗannan abubuwan da ke faruwa, muna son kafin hankalinsu ya dawo mun aiwatar da abubuwan da muke so mu aiwatar na cimma burinmu kafin hankalinsu ya dawo gare su.
Gaskiya ne Alhaji. Kai wallahi abun tsoro. Ashe abubuwan da kake ta kulla kenan ni ban sani ba.
Albishirinka, ai ni nan da ka gani tafiya kake magana muke da kai tsirara da ke kallo.
Alhaji, ni fa har yanzu a duhu nake, ban ɗauki haske ba, na kasa gane inda maganganunka suka nufa.
Ba mata, tashi ka je abinka yanzu. In an jima zan kira ka, zan fahimtar da kai.
To Alhaji, a yi ƙoƙari a fahimtar da ni yadda zan gane inda aka dosa.
Za ka gane.
Mai jamfa, sai mun yi magana.
Ba mata. Alai mai jamfa, ka sa wayarka, ka kira mana Abba, ka ce mai ya zo shi kaɗai.
Alhaji mai gemu, saboda
Na fahimci yaran nan idan kansu na haɗe ba za mu samu cimma burin. Ka kira shi ka kuma gaya mai kada ya gaya ma bawan mata, don shi ma in samu damar ɗora shi Bisa keken bera.
A gaishe ka.
Lu'ulu'u.
Bola, bola, Alhaji Bola, Bola. Ina Shafi'u Bola, Bola Malumfashi.
A koda yaushe sana'ar jari bola wato gwangwan ƙara faɗaɗa take.
Kuma a kullum ƙara samun sababbin mutane take waɗanda suke da ra'ayin yin sana'ar a nahiyar Afirka baki ɗaya.
Sai dai za mu iya cewa ba a nan take ba, in ji Hausawa. Wai an danna bodari a ka.
Mafi yawan waɗanda aka sani kuma suka yi fice a harkar, za ku ga mutane ne ƙalilan.
Ɗaiɗaiku ne waɗanda suka riƙi sana'ar da mahimmanci.
Su ne waɗanda suka riƙe sana'ar da muhimmanci kuma suka riƙe gaskiya da amanar abokan hudarsu.
Alhaji Shafi'u Salisu Malumfashi
yana daga cikin 'yan jari bola wanda tauraruwarsu take haskawa musamman a ɓangaren jari bola a wannan ƙarnin.
Bola Bola yana sayan kowane irin nau'in kayan nauyi da suka hada da karafuna, batira, aluminium da dai sauransu.
Haka zalika shine babban manaja na kamfanin SPC da ke ƙaramar hukumar Malumfashi a jihar Katsina.
Kar dai mu cika ku da surutu, hakika duk wanda ya hudda da shi ba zai yi nadama ba. Bola Bola
naku ne 'yan gwangwan.
Idan kuwa ana maganar jari bola wato gwangwan, mata ku kauce, domin kuwa mai guri ya zo, mai tabarma ai sai dai naɗe ya yi gaba. Alhaji Shafi'u Malumfashi wato Bola Bola ya daɗe, ya jima, ya kwana, ya tashi a harkar jari bola, saboda haka ake ce masa farfesan jari bola. Alhaji Shafi'u Malumfashi ya yi muku odar katafaren injin ɗin mai laƙuma mota wato pressing machine. Al'umma masu harkar gwangwan za ku iya kawo ƙarafunan ku koman taurin su domin a laƙume maku su si daɗin lodi. Domin neman Alhaji Shafi'u Malumfashi Bola Bola don ƙulla kasuwanci, za a iya neman sa ta lambar waya kamar haka: 07036106470. Alhaji Shafi'u Malumfashi, jirgin sama ko macen tsari ta sanka.
Ya ƙware a harkar bola.
Muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki bisa irin nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da magani a wannan cibiya mai albarka ta Alhikima. Kuma muna farin cikin sanar da al'ummar Jamhuriyar Nijar, lallai wannan cibiya ta Alhikima ta buɗe sabon ofis ɗinta a cikin garin Damagaram. Haka zalika muna da ofis a cikin garin Maraɗi da Yamai da kuma Tawa. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da al'ummar jihar Katsina, insha Allahu zan zo cikin garin Katsina ranar 5 ga watan 11 zuwa 8 ga watan 11, zan gudanar da aiki da izinin Allah. Daga cikin birnin Katsina zan tafi sabon ofis ɗinmu na jihar Zamfara cikin garin Gusau, inda zan fara aiki ranar 10 ga watan 11 zuwa ranar 17 ga watan 11. Ina sanar da al'ummar birnin Gusau mun buɗe sabon ofis ɗinmu ne a nan kan hanyar Ƙauren na Moda, kusa da babban police station na cikin garin Gusau. Haka zalika zan zo cikin Sokoto birnin Shehu a ranar 20 ga watan 11. Zan yi aiki na kwana 3 har zuwa ranar 23 ga watan 11. Bayan na gama da garin Sokoto, insha Allahu zan zo cikin birnin Kano, inda zan fara aiki ranar 25 ga watan 11 zuwa ranar 30 ga watan 11 domin ba da magani na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Kuma wannan ofisoshi da muka lissafa, a kullum akwai wakilanmu suna gudanar da aiki da izinin Allah, kuma muna iya aika muku magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mu gode Allah sana'ar mu ta yi tsafta.
Alhaji Mustapha Rima a gaida jarumu.
Ina ma abota kasuwancin jari bola wato 'yan gwangwan, musamman na cikin jihar Katsina da kewaye.
Shahararren ɗan kasuwan nan da ya daɗe ana damawa da shi.
Haziƙin matashi na matasa.
Wato Alhaji Mustapha Suleiman Umfe Rimi.
A wannan karan ya ƙara faɗaɗa wuraren kasuwancinsa.
A ƙananan hukumomi na jihar Katsina, hada ma jamhuriyar Nijar, kai hada ma Najeriya gabaki ɗaya.
Babu inda Da bai kafa rassa ba.
Sannan ya buɗe sabon katafaren kamfanin SPC.
Ya buɗe a cikin birnin jihar Katsina.
Gaskiya da riƙon amanarsa
su ne tubalin nasarar da ya taka har ya tsere masa'o'insa.
Da ke sana'ar jari bola a cikin jihar Katsina da kewaye.
Ko da yake dama Hausawa sun ce sa'a ta fi sammako.
Alhaji Mustapha Rimi naku ne 'yan gwangwan.
Tabbas masu iya karin magana sun yi gaskiya da suka ce gani ya kori ji, zuwa da kai ya fi aiki. Albashirin ku al'ummar Najeriya da kewaye, na kawo muku abin da kuka daɗe kuna nema, wato sahihi, adali, masani, gogagge a harkar jari bola. Shin wai wa yake ɗan ƙwarai? Dole ya auri isassa. Wannan kaɗan kinan daga cikin kirarin da al'umma suke ma Alhaji Mustapha Rimi, mutumin nan da kuke jin ya bunƙasa kuma yana ci gaba da bunƙasa, ya faɗaɗa kuma yana ci gaba da faɗaɗa a harkar jari bola. Ba komai ba ne ya jawo mashi wannan face gaskiya, riƙon amana, salihi a ciki, salihi a waje, fari mai farar zuciya. Domin neman Alhaji Mustapha Rimi, za ku iya neman sa a lambar waya kamar haka domin ƙulla kasuwancin jari bola: 07062260007. Alhaji Mustapha Rimi, namu ya wuce nasu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Alhaji Nura mai gemu gwarzon mazaje, ɗan kasuwa tauraron cikin ƙasa ne.
Katafaren kamfanin nan da ya shahara a ɓangaren jari bola, wato SPC Integrated Recycling Company.
Suna yi wa ɗaukacin al'ummar musulmin duniya barka da zagayowar watan Rabiul Awal, wato watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika babban manajan kamfanin na garin Jega da ke jihar Kebbi,
wato Alhaji Nura Mai Gemu Jega, yana ƙara sanar da abokan mu'amalarsa cewa har yanzu ƙofa a buɗe take, a shirye yake da karɓan kowane irin kayan nauyi in dai da gaskiya a cikinta. Bugu dai da ƙari, har yanzu ku sani babu wani abin da ya canza daga halayyarsa na kyautatawa abokan mu'amalarsa.
Gashi kuma da saurin biyan kuɗin kaya da zarar an kawo. Alhaji Nura Mai Gemu Jega baya daga cikin mutanen da suke ɓoye ƙari sai lokacin ragi yayi sannan su bayyana. Kada da ya kumanta, gaskiyarsa da jajircewarsa ita ta kai shi wannan mataki. Alhaji Nura Mai Gemu shaƙundum ne a cikin 'yan gwangwan.
Ka ji gangami da labari, idan kuwa ka ji sarkin gida ya fito, to lallai akwai saƙo. Saƙo ne na zo in shaida muku.
Daga al'ummar garin Jega da kewaye sun ce in shaida muku cewa sun samu mutum ɗaya tamkar da dubu, wato Alhaji Nura Mai Gemo Jega, manajan SPC Jega, yana a garin Jega. Domin neman sa za a iya kiransa ta lambar waya kamar haka: 09126258727. Alhaji Nura Mai Gemo, nuwar geman ka ta rufe garin Jega da alheri.
Ya muje zuwa kai gama an gama sara Alhaji Nura.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewa na mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi kamar sanyin ƙashi, sanyi na jiki, tare da sanyi mai hana haihuwa da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin rashin haihuwa, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri a Baganaram, daidai junction ɗin gidan yashi. A jihar Kano muna Gadon Kaya cikin Shai Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. Sannan muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen ƙetare za su iya ɗaukan waɗannan nambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano, wanda aka fi sani da ɗan Borno. Lillahi wahidul qahhar, wannan ya halarci maganin kowace irin cuta. Ya kawo mu don ci gaba da bayyana maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki, ma'ana cutar HIV. Kawo yanzu wasu sun karkata akan cewa ba ma maganinta, wai sai dai a sha wanda za ta kwanta. Mutumin da aka ce ya ɗau shekara daga 1 zuwa 10 da larurar HIV, matuƙar muka ba shi wannan maganin da wannan da kake gani da wannan da wannan, da yardar Allah maganin yana ratsa asalin jikinsa, ka ga yana rabuwa da ita. To magani don jiɓe da a nan ne biyar ɗin imajin bellati tarihi in gari ma. Muna kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke kuma suke jin tsoron ƙara kamuwa da wannan larura ta HIV. Idan muka ɗau wannan maganin muka ba su, zai kasance musu garkuwa a jikinsu da yardar Allah har su ƙari yayansu, cutar ba za ta sake ɗauka a jikinsu ba. Mutumin da Allah ya jarabce shi da larurar cutar sikila tsakanin namiji ko mace, da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka bashi, matuƙar ya sha shi, larurar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Sannan waɗanda suke neman rigakafin cutar HIV, ma'ana waɗanda ba su taɓa ɗauka ba kuma suke tunanin wani dalili zai iya sa su ɗauke ta, to da yardar Ubangiji wannan maganin na wannan ƴar kwalbar shi ne a mazaunin rigakafi wani an mutum ya amfani da shi har ya bar duniya sai dai ya ji tarihin HIV a wani wuri.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi daban-daban, hakan ne ma yasa aka yi masa rijistar shaidan yana yi.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna birnin Kano sai su same mu a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna jihar Borno.
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Mazauna Dambora da ke birnin Maiduguri.
Sai su same mu a ranakun Litinin da Talata a nan bakin kasuwa.
Sannan mazauna ƙasar Chadi.
Za su samu wakilinmu Malam Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Sannan mazauna jihar Gombe.
Muna a garin Billiri, unguwar Bushiya.
Sannan mazauna birnin tarayya Abuja.
Sai su same mu a Area 1 Apo. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka.
Lu'ulu'u Cikin juji.
Hamida, ki tafi kawai, na gode da ƙoƙarin da kika yi a kaina na kan ganin na mallaki Awal.
Ban gane ba. Kina nufin kin haƙura da Awal kenan?
Na haƙura da shi.
Me yasa?
Saboda ina son kwanciyar hankalin iyayena.
Ban fahimce ki ba.
Kullum hankalin mahaifiyata tashi yake akan faɗan da mahaifina yake yi a cikin gidan nan. Ko da yaushe mahaifina gargaɗi yake yi akan na nace dole sai Awwal. Shi da kanshi mahaifina ya ce yana so shi ma ya samu kwanciyar hankali. Na yi dogon nazari Hamida, in dai ina son iyayena su samu kwanciyar hankali, to a ce na bar gidan nan, wato na yi aure.
Kuma aure sai ki auri wanda ba shi ba ne a cikin zuciyarki? Yin aure a gidan da baka so wallahi tamkar zaman gidan yari ne. Kada ki yanke wa kanki jin daɗin duniya, Khadija.
Idan har zan samu lahira, to me zan yi da duniya?
Karki damu a bar suna, na sani baki da laifi. Daina kuka a bar ƙauna.
Haka ya zo ce?
Haka ya zo ya faɗa. Amma abin da ke so da kai, kai haƙuri. Saboda na lura kai ne mai ƙoƙarin ka ga cewa haƙan ta cimma ruwa.
Ƙwarai kuwa Alhaji. Amma Alhaji, yanzu me kake so a yi maka? Ni zan gudanar da aikin ba ma tare da ya sani ba.
Abin da ke so daga wajenka, in san yaya tsakanin babu manaji da masu ansa kaya a Legas suke ciki, saboda na ji labarin suna nan garin.
An gama Alhaji, in dai wannan ne. Alhaji, ai an gama, sai dai wata sabgar kuma.
To na gode. Ka tashi ka je abinka, za ka samu sako ko in aiko maka ko ta waya.
To godiya nake yi, godiya nake yi. Alhaji mai jamfa, ai mana godiya. Na gode Alhaji, na baka lafiya.
Alhaji mai gemu, ya kamata na san wai me kake tsarawa ne.
Za ka sani, da sannu za ka sani, domin har in ka ji abin da na tsara zan aikata, dole ne in baka mamaki. Amma kai ma ka bi ni a hankali. Shi kanshi Abba bai san irin kullun gada zaren da ne mai ba. Da sannu za ga ya rubza.
Amma dai Alhaji mai gemu, ya kamata dai ka sanar da ni ko da ɗan kaɗan ne, ko kaɗan tuntuɓa min domin in san halin dai da ake ciki.
Dokta, Yanzu zuwa yaushe ne za a yi wannan aiki?
Ba manaja. Aikin inna kowane lokaci za mu iya yi mata aiki. Saboda dukkanin ƙa'idoji na aiki mun riga mun cike kuma kun sa hannu. So illa iyaka kawai a kiyaye kar ta ci wani abu ko ruwa, insha Allah.
Dokta, yanzu dan Allah kana ganin ma aka yi wa inna ta aikin nan za ta warke?
Insha Allah.
Za ta dawo kamar yadda muke rayuwa da ni da ita?
Insha Allah za ta samu lafiya.
Don Allah ka taimaka min, dokta.
Ba komai Awal. Ya labarin wancan wanda aka tafi da shi aka tsare shi?
Ai dokta, so nake daga nan da mun kammala da ku zan je ofis ɗin in samu DPO.
Okay.
Ji inda aka kwana. Mu dai tsakaninmu da kai muna godiya, Allah saka da.
Ba damuwa.
Amma Awwal, kwantar da hankalinka. In Allah so yarda ba wani abu da zai faru insha Allah sai alheri. Za a yi aiki zai kyau kuma Allah ya.
Na gode ba mu wani.
Ba damuwa.
Na gode sosai.
Ba komai.
Idan kana kai da sana'a za yi kwanan mutunci ba, wa da tashi irin sana'ar ta mutane.
Ba manaja.
Mun ƙaraso kenan.
Eh, mun ƙaraso. Awal, barka da ya gida. Alhamdulillah. Ya mai jikin?
Alhamdulillah.
To Allah ƙara afuwa. Allah ƙara afuwa.
Lafiya alhamdulillah. Madalla. Ah, alhamdulillah. Iyalan Alhaji da Masi ne.
Ina wuni?
Shine mahaifiyar ta ce yayi a kwance.
Awal, duk ka faɗa ko jiya ce ta sa duk ka rame?
Ba komai kai, ka shiga da su su je su duba ta, ga manan zuwa.
Assalamu alaikum.
Allah ya ƙara sauƙi ya yi aure.
Da sauƙi. Mu je.
Wato
Ah, Shalele? Ku ba wai ce wannan? Amma ka auna ta?
Abin da za a yi, ka je ka ɗauki waɗancan batiran ka shigar man da su ciki, amma fa ka lissafa su, saboda kaga in ba manaja ya dawo zai tambaya. Ka lissafa su.
Idan kana kai da sana'a ba za yi kwanan kunci ba, wa da tashi irin sana'ar ta mutane.
Da alamu dai ku ba wai kamar mai kyau ce, ba wata kitimurmura a cikinta. Ka ji yanji? Ku sa kana can wajen Anas, Eros, wajen Anas za ku aje. Da Allah ku jera su da kyau, ku jera su.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talaka.
Ba mata, ka zo mu je mu yi magana, akwai matsala.
Abba, wace irin matsala kuma?
Kaga, ka zo mu je daga waje mu yi magana saboda komai yana buƙatar sirri. Ka zo mu tafi mana bawan mata mu je mu yi magana, ba fa lokaci za mu ɓata ba fa.
Anas! Da Allah ku sauri ku auna kayan nan da Alhaji Kambu ya kawo. Ka tabbatar da ka rubuta kafin a haɗa da kayanmu. Ka san aure yake so ya ƙara, shi kuma ɗan kitimurmura ne, kar ya zo ya mu runto.
Bawan mata, kai sauri mu je mu yi magana, na faɗa maka akwai matsala. Akwai matsala.
Abba to, wace irin matsala ce haka wadda?
Zo mu je da Allah, zo mu je.
Ku auna kayan nan.
Wai Umma, da gaske wannan Awal ɗin shine zai auri Salma?
Ƙwarai shi ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu ku yi haƙuri fa. Ku yi haƙuri na ajiye ku ga ruwa nan.
Kuma har da wata ɗawainiya.
Ba komai.
Mun gode fa yayi aure.
Ba damuwa.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin. Sannu.
Kai ina za ka?
Umma, zan je waje ne sai kati zan samu wayata.
Kada.
Abba, muna aiki ka jawo ni mun fito, kuma ka ce akwai matsala, gashi ka zo ka tsaya ka kasa ce mun komai.
Ba mata, saboda an ɗauki Awal da kima da daraja a wannan garejin ta baban manaja. Yanzu a ce wai har Alhaji Badamasi ya ɗebi iyalinsa kakaf sun tafi asibiti duba babu wannan matsiyacin yaron Awal da batar lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan Abba, Abba shikenan, Awal nisa yake daɗa ƙara yi mu.
A yo ido za mu zuba masa ne? Dole ne mu ɗauki mataki a kai.
To Abba, wai yaushe ne ma Awwal ya zo garejin nan da za a ce mutane masu kima da daraja irin su Alhaji Badamasi suna ɗaukar iyalansu suna zuwa duba mahaifiyarsa? Waye Awwal ɗin? Waye mahaifiyar Awwal? Guda nawa suke?
Shi ya sanya na faɗa maka cewa dole mataki za mu ɗauka a kai saboda mu kawo ƙarshen wannan al'amarin.
Shi wannan Awwal ɗin Abba taurin kan masifa gare shi, taurin kan tsiya ne da shi. Duk ta inda muka bullo masa sai ya zille. Hakan fa yana nuna Awwal a kullum Abba nisa ke ƙara yi mana. To wai yanzu ya kake ganin zamu yi da wani Awwal ɗin wai?
Alhamdulillah ba mata, ina jin daɗi a duk lokacin da ka bani wuƙa ka bani nama in yi yadda raina yake so. Yanzu abin da ya kamata shine dole mu je mu nemo Garzali mu sake haɗa kai da shi. Ka san ɗan ta'adda ne, in muka haɗa kai da shi za mu samu yadda muke so. Idan ba haka ba, muna ji muna gani za mu zama yaran ɗan iskan yaran nan Awal a garejin baba manaja.
Bakin kai sari ɗanyen kashi Abba, kamar ni da kai Abba ka ce wai za mu zama yaran Awwal a wannan garejin ta baba manaja. Bakin kai sari ɗanyen kashi, ya kake mana mugun fata?
To kaga, dama mun yi magana da Abu, ta faɗa min akwai wani shahararren malami aikin sai daga sanyin kan wuka sha yanzu magani yanzu. Yanzu wurin Abu ya kamata mu je ta kai mu gun malamin nan mu kashe ko nawa ne, ko nawa za mu kashe mu zuba a ga ƙarshen al'amarin nan.
Allah ko Abba?
Ƙwarai da gaske.
To wai jira ma Abba, yaushe ne kai har ka banni a nan gareji ina ta jiran ka, ka zagaye ka tafi gidan Abu, ka te ka wuna a can kuna soyayya da ita, ka bani nan ina jiran ka a banza a lalace a wofi.
Kai ka ji ba mata, ka ji ba mata da wata magana. Mu da wannan gagarumin al'amari ya doso mu muke neman ya za a yi mu kawar da shi, kuma ka zo mana da magana kishin wani wani wani.
Da Allah mu ce da Allah kaji, mu je da Allah mu ga.
Magana.
Hello Shaho, ya ne?
Ina ka shige ne wai ina ta neman ka?
Wallahi wani unguwa muka je da family ɗinmu, amma fa akwai matsala.
Matsala kuma me ya faru?
Wai dubiya muka je asibiti. Ka san menene? Wai ashe babar matsiyacin gayan nan ne, wannan ɗan yalaila ɗin nan, Awwal ɗin nan ɗan gwangwani.
Babar Awwal?
Ƙwarai kuwa. Wai kai ka san menene ma? Duk fa ba wannan ba. Wai shi baban mu yake so haɗa aure wai da Salma ƙanwata. Kai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai da gaske kake?
Wallahi da gaske nake maka magana. Yanzu haka ma fa muna asibitin, na fito waje ne na kira ka ai.
To yanzu abin da za a yi, maza ka fito mu haɗu mu yi magana, gwara mu kawo ƙarshen al'amarin.
To shikenan, ba damuwa. Kai! Na rantse da Allah ba za ta sabu ba.
Kai, wai yarinyar nan da na ɗana wa zan aura, ita zai aura? Ba zai yiwu ba, wallahi sai na kawo ƙarshen sa.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, zubar jadi kan juji, ya ƙutu akan juji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa muku kai tsaye daga katafar cibiya na fuka magunan musulunci, Daru Shafa AA Fulani gani ya koriji. Allah subhanahu wata'ala mai iko mai komai ya ba mu dama mun zo mun yada sansanin mu a cikin garin Gombe. Muna nan Barunde area 1, daidai kasuwar Barunde nan saman Bene, za a tarar da Daru Shafa AA Fulani gani ya koriji. Gidan warkar da cututtuka kowane iri da yardan Ubangiji. Dukkan wata jinya, dukkan wata larura, duk inda kake a faɗin Najeriya muna iya tura maka sako ko a ina kake, ko ba Najeriya ba, muna da wakilai kuma a ƙasar Cameroon. Dukkan wata matsala, dukkan wata jinya, ba mai yayewa sai Allah subhanahu wataala. Na masu fama da ɓangaren shaye-shaye ko kuma ɗauke-ɗauke, na masu fama da farfadiya kasuwa ko kuma bayan gida ko kuma cikin gidan biki, cututtuka da dama, lokaci ba zai ba mu daman fayyace su muku cututtukan ba. Idan kuna da matsala, kuna da larura dai, ku yi yaƙini, ku yarda da cewa ba mai yaye cuta sai Allah subhanahu wataala. Na masu ɓangaren fama da ɓangaren hawan jini, na masu fama da ɓangaren diabetic, masu fama da ɓangaren HIV, masu fama da ɓangaren ulcer, sikila, sammu, ciwon daji, basir, ɓangaren ƙarfin maza, ɓangaren al'ada, cututtuka da dama. Ina masu fama da ɓangaren aure, zaga mace namiji zai zo yana neman ta, in ya tafi kuma ba zai ƙara dawowa ba, sai can sai gaba ya ƙara dawowa. Duka ana taimakawa da yardan Ubangiji. Cututtuka da dama, yan uwa, idan kuna da matsala ku tuntuɓi lambobin wayan mu. Mutanen garin Kamaru muna nan Marwa, Garwa, Ngaoundéré. Najeriya muna nan Gombe, Birnin Kebbi, Mina, Jigawa. Kuma duk inda kake a faɗin Najeriya muna iya tura muku saƙon magani, ɓangaren Chadi, ɓangaren Gabon, insha Allah muna iya tura muku saƙon magani da yardan Ubangiji. Duk inda kuke, kar ku je da kun yi kun yi kun gaji, ba a gajiya da taimako, kuma ku sa ranku ba mai yaye cutan sai Allah subhanahu wataala. Magungunan mu ba su da illa, ba su da matsala, don an bincika an kuma an tabbatar da cewa wannan maganin yana yi kowane irin matsala ne. Kar ka yi shakka, ka sa ranka ba mai yayewa sai Allah subhanahu wataala. Ina masu fama da ɓangaren ido, ko da idon baya gani, in dai jijiyar idon bai mutu ba, kun tabbatar kun je asibiti, jijiyar idon ba su ce muku ya mutu ba, to insha Allah za a ɗaura ku akan magani cikin ƙanƙanin lokaci kuma za a samu nasara da yardan Ubangiji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan karan saurayi ake so a samu matashi baki titirna, baki titirna wanda hancin shi ya ɗan danna ciki, bakin ya buɗe, to kamar shi ake buƙata.
Wannan saƙon honorable ne. Yanzu yanzu nan yaransa suka kawo.
Kai, ayyo. Farfesun kayan ciki. Farfesun kayan ciki daɗi.
Duniyar Ɗan Auta TV a YouTube channel sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye wanda na musamman ne. A wannan karan ma sun sake zo muku da sabon shiri wanda zai ƙawatar da ku.
Azukum, zukum, azukum, azukum, zukum, azukum, azukum, zukum, azukum.
Fafutuka.
Ai, tun da ake kai masu sabis, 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 ba a taɓa kai mai sabis irina ba.
Yaron nan nawa na kawo, ka taimaka ka ɗauke shi, ka koya masa sana'an nan taku.
Mama, sai ki gaya masa cewa digirin da nake da ita ko? Kuma kin san digiri? Eh, wallahi har digiri a nunan ofis ɗina.
Ofis ɗinka?
Ina takur?
Ga nan uga.
Ɗauko masa ofis ɗin nasa.
Yawa, ɗauko mutum nan.
A dinga kawo kayan bola, robobi ne, kwalabe ne suka samu, da girgiji ne da matsiya ne da a dinga yi, sannan ana ba da kayan caji wani lokaci saboda mutum ya samu kwari.
Fafutuka shiri ne mai ban al'ajabi, shiri ne mai ilmantarwa, shiri ne wani lokacin ma har da ban haushi a cikin irin labarin, domin idan ku shi kadai zai warware muku tsakanin zare da abawa. Menene lissafin kuma mai aka buga, mai jaridar ta bugo kuma mai za ta kwashe da shi. Fafutuka!
Ai akwai mai 10 eyes. La, ai ne yayin wannan.
Yanzu kaga ba da kuɗin shi.
Wallahi baba nan ne inda kullu ta haifi Iliya haka nake, wallahi ba da ko sisi. Ni yanzu baba da nake karɓar kibra dan.
Wannan mutumin da kike gani su ne 'yan ƙaryan nan, ya je ya ɗauko budurwarsa. Ya zo Maryam ta sa mishi oda hajiya har na ₦7,000.
Za ka iya fitowa ka ga albajiri ka bashi sadaka ko kuma da yamma. To Allah cikin ikonsa inda ya zaro kuɗi, wallahi iya sadaka kawai da mika ba kuɗi suka zirare.
Ƙarfin hali barawo da sallama, wallahi na yadda kai mugu ne, amma ka zo gidan rashin haƙuri, in kai mugu ne ni ma muguwa ce.
Kai, shito!
Rage mai zubin larura. Ta gaba ɗaya kan rayuwarka ka ci banza ka sani.
Fafutuka! Wannan shirin zai zo muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Duniyar Ɗan Auta TV. Wannan shirin zai fara zo muku ne 2 ga watan Nuwamba, wato 2 ga watan Nuwamba kenan, shekarar 2022 da muke ciki.
Ɗauke takarda da ita.
Wayo Allah!
Fafutuka!
Allah ya sa ka dinga ganin matan duniya kamar jakai. Allah ya sa duk wadda ta raɓe ka ta kuturce. Idanuwanta idan suka tsaya a cikin idanunka, Allah ya sa ta makance. Idan kuma ta matsa, Allah ya kashe ta kowace ce. Idan baka ce amin ba, ba zan sake yin wata magana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Umar ya yi aure.
Me? Wane Umar ɗin? Umar mijina? Ƙwarai da gaske.
Ina cikin su.
Namiji? Namiji akan mace babu abin da ba zai iya yi ba.
Kin san ko Khalisat bata rabu da Umar ba?
Amma gaskiya abin nan ya ban mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kawai wannan kice auren cin fuska ne aka yi.
Ko da alheri ko ba alheri, a ɗaura a tare matan Alhaji Umar ko sun kai dozin sai ya sake su, Najibata sai ta shiga.
Saka masa magana Dina. Runtuma masa 1,100,500.
Eh?
Ni za a yankwana? Ni za a maida sha sha sha?
To mai gida, me za ka yi a kai?
Ni kike tambaya Jamila? Me zan yi a kai?
Ga amarya sai ku gaisa.
Zinatu?
Ka san ta ne?
Matata ce fa.
Mata dozin. A yau duniya ta canja iyayenmu mata dozin. Ta wai mata.
Ina mai baka shawara ba umarni ba, ka rabu da Kalisa.
A yadda ya
Ni zan iya sa ƙawayena ko 'yan uwana a kawo min mata dozin, in ya so ka zaɓi ɗaya daga ciki.
Wani dalili ne yasa kake takura wa 'yar mutane?
Itan kaman kaddara ce a cikin zuciyata.
Ni kuma bana son ka.
Ya ake ciki yanzu?
Rufe min baki.
Ba ka da mutunci? Fita.
Kai, ku dakata. Lauke da mu. Ina wayata?
Wayar ka kuma yallaɓai?
Waye wannan?
Sagir.
Zauna, ke. Kar ki zaton cewa ko kuna da yawa. Ina da labarin wannan kilik ɗin naku mata dozin. To ina mai tabbatar muku da sai kun dawo mata single.